السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna miƙa wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya raya mu zuwa yau, wanda a halin yanzu waɗansu suna nan cikin kabari, sun riga sun koma zuwa ga Ubangiji. Mu kuma da fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya sa idan lokacin ajalin mu ya zo, da fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu cika da kyau da imani. ‘Yan uwa, kamar yadda muka saba kawo muku tunatarwa a cikin wannan littafi mai albarka, Ala Ayyi Halin Tamut. Yau za mu ci gaba da kawo mana tarihin abin da ya shafi munanan cikawa wanda malam ya zubo mana su a cikin wannan littafin. A yau insha Allah ta'ala za mu ji tarihin waɗansu abokanai ne guda uku wanda wasa da ɗaukewan hankali da yaudara irin ta duniya ta kwashe su, suke ta aikata abin da suke so. Malam ya kawo mana tarihin su a cikin wannan littafin, wanda waɗansu abokanai ne guda uku aka yi su. Abokanan nan guda uku ba abin da suka haɗa face wasa, barna da lokacinsu, shagala da 'yan mata, shaye-shaye da sauransu. To, ana nan, ana nan, watan wata rana, abokanan nan guda uku sai suka fita kamar yadda suka saba a cikin motan ɗaya cikinsu, sai suka tafi hotel da 'yan mata, suka dinga shaye-shaye, suna ta iskanci da suke so duka.